Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. In Allah ya yarda, a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan wani application da ake kira Written Star. Wato dai shi wannan application amfaninsa zai sa ka yi shortcut na wasu kalmomi da kake yawan rubutawa ko kuma kake yawan amfani da su. Wato a misali, in kai ɗan kasuwa ne, akwai wasu kalmomi da kake yawan amfani da su, ko kuma ana yawan tambayar ka account number, sai ka tsaya ka rubuta suna da account number da waye da waye, ka ɓata lokaci. To wannan application ɗin zai baka damar duk wani abu da kake yawan rubutawa za ka rubuta shi, sai ka sa mai shortcut, yadda in ka zo wajen rubutu, da ka taɓa wannan, da ka sa wannan alamar shortcut ɗin, kawai zai fito da information ɗin, kawai sai ka tura wa mutum. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, kamar yadda kuke gani, gashi ne yanzu muna cikin Play Store ne. Bari mu gwada searching ɗin wannan application ku gan shi da kuma yadda ake amfani da shi. Gashi nan za mu je wajen searching ɗin nan mu rubuta sunan application ɗin nan, wato Written Star. Kamar da kuke gani, gashi nan application ɗin ya fito. Bari mu zaɓe shi. Gashi nan na farkon nan. Gashi nan yana searching, zai buɗe. So wannan shine application ɗin da muke magana akai. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga sunansa nan, ga icon ɗinsa nan, gashi nan Written Star. To kun ga ya nuna min open, wato yana nuna min na riga ina da shi akan wayata kenan, na yi installing ɗinsa. To yanzu bari mu taɓa open ɗin sai ku ga yadda ake activation ɗinsa a yi amfani da shi. Wannan shine fuska ta farko da application ɗin zai nuna ma bayan ya gama booting, bayan ya gama wannan ka buɗe shi. So zai nuna ma haka, ga wani guri nan da aka rubuta enable, to nan mutum zai taɓa. Da ka taɓa inda aka rubuta enable ɗin nan, zai ƙara kawo ka wannan fuskar. Sai ka duba a hankali, sai ka nemo inda aka rubuta application ɗin, gashi nan, wato Written Star, sai ka ƙara taɓa shi. Da ka ƙara taɓa shi, zai ƙara nuna ma nan gurin kamar haka. Gashi nan ya nuna ma cewar application ɗin is off nan gurin kenan. Sai ka taɓa nan gurin, sai ka yi oning ɗinsa, wato ka kunna shi, tunda yanzu in kuka kula gashi nan a nan gurin ya rubuta off. To sai ka taɓa can gurin, sai ka kunna shi. Da ka taɓa, zai kawo ma wannan rubuce-rubucen, kawai sai ka taɓa OK. Gashi nan kun gani ya buɗe, kawai sai mutum ya taɓa back. Gashi nan mun yi back, sai mutum ya ƙara yin back. Yauwa, to wannan shine ainihin home ne, wato na application ɗin. Kamar yadda kuke gani a ƙasa, gashi nan inda ya highlighting ɗin nan home, a gaba ga wata plus nan a tsakiya, sannan a gaba ga settings nan. So wannan na ƙarshe, wato settings ɗin, gashi nan wani ɗan baƙi daga hannun damanka na ƙasa, gashi nan mun taɓa shi. Nan shine inda mutum zai saita abubuwan da yake so. Idan kana so ka saita night mode ɗinsa, wato ya dawo baƙi application ɗin. Idan kana so kuma ka canza text ɗin, gashi nan text expansion, appearance, gashi nan dai. Wannan duk in mutum ya yi download ɗin application ɗin nan, in ya shiga duk zai ga yadda zai iya sassaita shi yadda yake so. To bari mu taɓi abu na gaba, wato mai muhimmanci, inda aka sa plus ɗin nan. Bari mu dawo home ku gani. Kun gani kamar nan a home muke, to ga wata plus nan a tsakiya, bari mu taɓa ta. To wannan plus ɗin shine gurin mu da mutum zai yi creating ɗin irin abubuwan da yake so ya sa a shortcut, wato abubuwan da kake yawan rubutawa za ka iya sa su a shortcut, ya zama kawai duk sanda kake son wannan ɗinsu kawai sai dai ka wannan. To a misali bari mu taɓa wannan na farkon inda aka rubuta press ɗin nan. Gashi nan mun taɓa shi, zai kawo mana kamar haka. Gashi nan kuna gani, gashi nan gidaje ne guda uku. Na farko sai ka rubuta shortcut, wato kalmar da kake so ta zama ma shortcut, sai kuma ka rubuta phrase, wato abin da kake so ka rubuta, sai kuma ga shi nan ga add note nan. To a misali ina yin chatting, ina yawan yin sallama, bari mu fara gwada da sallama. A misali kawai sai na sa S ASL. So bari na rubuta assalamu alaikum kuma in full a nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na rubuta assalamu alaikum, na sa mata shortcut ɗinta ASL. To a sama nan gurin ga wani guri nan da aka yi ɗan alamar tick, To in ka gama rubuta abin da kake so ka rubuta, kawai sai ka daɓa tick ɗin nan. Kun gani, gashi nan yana yi, zai yi saving. Gashi nan yana loading, zai yi saving. Kamar da kuke gani, gashi yana ɗan kawo talla. To saboda shi a wannan tallan shine abin da za su samu su masu application ɗin, ta wannan tallan ne za su samu su ma su samu su ringa ƙaruwa da mutane. To gashi nan na rubuta ASL a misali sallama. To again, idan ina so na ƙara wani abun, zan ƙara taɓa wajen plus ɗin nan. Ina ƙara taɓa wajen plus ɗin nan, gashi nan na taɓa press ɗin, sai na ƙara taɓa shortcut ɗin. A misali, idan ina yawan turawa mutum number waya na, a misali zan iya sa number haka, sai na rubuta lambar wayata. Misali wannan ita ce number wayata, ina yawan tura mutane lambar wayata, ita ma sai na tick. Gashi na ita ma ta yi saving. Haka haka zan dinga sawa idan akwai wani abu da nake son ƙarawa kuma. A misali, bari na ƙara danna plus ɗin, na ƙara danna press ɗin. A misali, ana yawan tambaya na account number na, shi ma zan iya sa a misali in sa ACC account number, sannan sai na rubuta account number nawa. A misali, gashi nan na sa account number na. A misali, gashi nan na sa suna. A misali, gashi nan, a misali na sa sunan banki. To shi ma bari na saving ɗinsa. Yawwa, gashi nan shi ma ya yi saving. To ga su nan na rubuta abubuwan nan, ga su nan guda uku. Wannan fa misali na baku. Kowa akwai abubuwan da ya san yana yawan rubutawa in yana chatting ko in yana browsing ko kuma in yana zai rubuta message. To irin abubuwan da ka san kana yawan sawa na yau da gobe, kana yawan sa su, to su za ka sa. To a misali, gashi nan kuna gani na yi saving. To bari na yi minimizing na je WhatsApp mu ga. Yau a misali ga WhatsApp ɗina na buɗe. Idan ina chatting da mutum, a misali ina so na sallama, kamar yadda kuka gani, kun gani na rubuta SL, gashi nan sallama ta fito, kawai sai na taɓa. Kun gani, shikenan sallama ta fito. A misali kuma na yi adding ɗin number ko, to bari ku gani in na sa no, kun gani gashi nan, kun gani za ku ga gashi nan. Bari ku ga, na ga kamar haske yana hanawa a gan shi sosai. Bari ku ga na rubuta shortcut ɗin da na sa na number. Kun gani ina sawa, gashi nan ta fito, kawai sai na taɓa, kawai sai na tura mutum number na. A misali, kamar yadda na sa na account number, shi ma da na sa ACC, kun gani ga account number na ya fito da suna da komai, kawai sai na sa. So wannan shine amfanin application ɗin nan da muka yi magana a kansa. Gashi nan amfaninsa, za ka rubuta shortcut na abubuwan da ka san kana yawan rubutawa. Duk sanda ka zo kana rubutu, kawai da ka taɓa su, da ka taɓa shortcut ɗin, abin zai fito, kawai sai ka sa shi. Wannan application zai taimaka wa masu yin chatting matuƙa sosai, sabida wani lokacin kana son ka rubuta abu da yawa, ka saba rubutawa, to ko abubuwa kake siyarwa za ka iya sawa kowanne kayanka ka sa shortcut na abubuwa. A misali, in kana da waya, kowace waya tana da suna da model ɗinta da komai. Kaga in ka rubuta shortcut na sunan wayar, kawai sai ka rubuta duk wani information ɗin wayar, da ka taɓa shortcut ɗin zai rubuto ma shi, kawai sai ka tura wa mutum. Kuma wannan application shi ba kamar na wannan bane, akwai application da yake a iya WhatsApp. To shi wannan application ɗin ko a ina yana yin amfani, ko a chatting, ko a normal text, ko a Facebook, ko a WhatsApp, ko a Telegram, duka kowanne guri ka shiga, in dai za ka yi rubutu, to in dai ka taɓa shortcut ɗin nan da ka sa zai kawo ma. Idan kuma kana so ka kashe, gashi nan a gurin nan na settings, in ka shiga, gashi nan za ku ga wani guri da aka rubuta, yana ina ne? Akwai dai gurin da in mutum ya duba a cikin settings ɗin nan, Zai ga inda zai shiga ya kashe application ɗin da baka so wannan application ɗin ya yi amfani da shi. A misali, idan baka so in ka shiga normal message ya ringa fito ma, to za ka iya shiga ka rufe. Idan baka so in ka shiga Telegram ya fito, za ka iya shiga ka rufe. To wannan shine kenan bayani da muka yi takaitacce akan wannan application ɗin. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka daure kai mana liking, sannan kuma a daure a yi mana subscribing idan kai sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, sannan a daure a tura wa 'yan uwa saboda su ma su gani su amfana. Mun gode.